أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على الحمد لله. An umarcen da gabatar da jawabin bayan taro na hatama na wannan maulidi na wannan shekara. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan ƙungiya ta Rasulul Azam tana godiya ga Allah Ta'ala da ya kawo mu bikin kammala tarukan maulidojin shekara ta 2020 cikin nasara. Allah ya maimaita mana, ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daraja da ɗaukaka. Kasancewar maulidin bana ya haɗu da wasu matsaloli da suka shafi duniya da ƙasarmu ta Najeriya mai albarka, wannan ƙungiya tana gabatar da kiraye-kiraye ga mambobinta da al'ummar musulmi da gwamnatoci da 'yan Najeriya gaba ɗaya kamar haka. Na ɗaya, kira ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya da su ɗauki al'amarin cutar corona da muhimmanci ta hanyar bin hanyoyin kare kai da ƙwararru suka tabbatar don samar da kariya ga kawunansu da iyalansu da sauran waɗanda suke hulɗa da su. Ana cewa rigakafi ya fi magani. Na biyu, kira ga gwamnatoci da dukkan matakai da su ƙara kaimi wajen sauƙaƙa wa al'umma halin matsin tattalin arziki da wahalhalun rayuwa da suka shiga a sakamakon wannan annoba. Na uku, a daidai lokacin da wannan ƙungiya take goyon bayan jerin gwanon lumana don neman shar'antattun haƙƙoƙi daidai da tanaje-tanajen doka da tsarin mulki, tana kuma Allah wadarai da raɓewa da haka wajen zanga-zangogin tayar da hankula ta kowace fuska. Hakan nan take faɗakar da matasa da su kiyaye kansu daga faɗawa tarkon wasu makiya zaman lafiyan ƙasar nan, waɗanda suke ɓoye kansu da amfani da wasu don cimma manufofinsu na siyasa da tattalin arziki. Ya wajaba kowa ya fahimci cewa haɗin kan ƙasar nan yana gaba da komai. Na huɗu, kira zuwa ga al'ummar musulmi da su rungumi karantarwar musulunci na haɗin kai ta hanyar nisantar tsaurin ra'ayi da kakkau tsaurin ra'ayi da kakkausan wa'azozi da ke kyamatarwa da ingiza mabiya wajen cutar da waɗanda ake da saɓanin fahimta da su. Ya kamata al'umma gaba ɗaya ta ci gaba da kasancewa a asalin matsakaicin matsayi don ci gaba da zama masu bayar da shaida akan mutane, kuma manzon Allah ya zama mai shaida a kanku, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Baqara aya ta 144. Hakan nan muna kira ga musulmi da su zama cikin masu ciyar da ƙasa gaba, masu kawo zaman lafiya da gina Najeriya mai zaman lafiya da lumana. Na biyar, a daidai lokacin da wannan ƙungiya take Allah wadare da sababbin kashe-kashen da suka faru a Zabarmari ta jihar Borno da Kasuwar Magani ta jihar Kaduna da garkuwa da mutane da dukkan ayyukan laifuffuka a arewa da sauran sassan Najeriya, tana kuma kira ga babban murya da gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukan matakan ƙara rayuka da dukiyoyin al'umma. Hakanan ƙungiyar tana kira ga 'yan ƙasa da su ƙara kiyayewa tare da bayar da haɗin kai wajen samar da tabbataccen zaman lafiya da tsaro. Na shida, kira ga gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'a da su gaggauta magance sauran matsalolin da suka rage a tsakaninsu don ɗaliban jami'o'i su gaggauta komawa makarantunsu, saboda ci gaba da tsawaitar yajin aikin malamai Yana iya barazana ga tsaro da zaman lafiyar al'umma gaba ɗaya. Na bakwai, kira ga jama'a da su guji siyasantar da harkokin tsaro, saboda wata barazana ce ga dukkan mutane ba tare da la'akari da bambance-bambancensu na siyasa ko addini da kabila ba. Na takwas kuma na ƙarshe shine kira ga mambobin wannan ƙungiya da su ci gaba da zama masu bin doka da oda a duk inda suke, su himmatu da ilmantar da kansu da iyalansu ta fuskokin ilimin addini da na boko, su riƙi hanyoyin bunƙasa tattalin arzikinsu, su shiga cikin ayyukan gina ƙasa da kawo zaman lafiya ta dukkan fuskoki. Allah ya ƙare mu, Allah ya ƙare mu da ƙasarmu baki ɗaya. A wannan jawabin bayan taro, a matsayina na wato jami'in hulɗa da jama'a, PRO na wannan mu'assasa na ƙasa, na karanta wannan jawabi ne a madadin Sheikh Sale Muhammad Sani Zaria, babban sakatare na ƙasa, a madadin ƙungiya da ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
صل على
Muhammad.
وآل
Muhammad.